Mai bin umarnin miji, idan amara bil ma'ruf, in yayi umarni da kyakkyawa. Duk abin da mai gidanki ya ce ki ce na'am, bari na'am, zo na'am, tafi na'am, kar yi ki ce an gama, ai ba za a yi ba, duk abin da baka so a gidan nan ai bai da kyau. Ai ki ce ba sai ka ɓata bakinka ba, duk abin da kake so shine abu mai kyau a nan gidan. Ina tabbatar maka in ka ga abin da baka so a gidan nan to kuskure aka yi, ka je kai baccinka. Haka ake musu. Kuma ki faɗa tsakaninki da Allah, me za ki ragu don kin bi mijinki? Amma yau abin da yake damun ku, ba ku da ɗa'a wasunku, faɗa da miji, zagin miji, cin mutuncin miji, wulaƙanta miji. Mutum a gidansa bai isa ce ai ba, a gidansa bai isa ce a bari ba, a gidansa a wulaƙanta shi, ba a bashi abinci akan kari, ba a bashi irin abincin da yake so, ba a kula da shi idan bai da lafiya, ba a gaishe shi, ba a kaza. Wani ya ce malam yau shekara ta barkace da ni da matata bata taɓa buɗe baki ta ce mai gida ina kwana ba. Ya ce da na yi magana sai ta sha, yau dan me zan ce maka ina kwana, ni da tare muke kwana da kai, ai na san yadda ka kwana. Ya ce yanzu gaisuwan ma sai na roƙa. Ta ce to ai na san ya ka kwana. Ku maza kuna da son girma, ku maza kuna da son mulki, sai an zo an gaishe ka, sai an yi kaza. Wallahi akwai inda na je wa'azi irin wannan taron naku da yawa, tambaya farko da aka fara turo min, malam ka ba mu aya, ka ba mu hadisi da ya ce sai mace ta gaida mijinta da safe, a ba mu wannan aya. Na ce na zo za a ƙure ni kenan yau. Ai na rinka ɓaran mata da ayoyi da hadisai, sai da aka bani haƙuri. To me amfanin biyayya da da'a da Allah ya ce ku yi? Walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Allah yayi adalci, ya ce mata kuna da haƙƙi akan mazajen ku, mazaje suna da haƙƙi akan ku, amma Allah ya fifita namiji akan mace. Wanda yake gaba da kai ba za ka gaishe shi ba, ba za ka mutunta shi ba. Gaisuwa ba mutunci ba ne, gaisuwa ba darajawa ba ne. Amma yau saboda lalacewar wasu mata, kina iya zuwa ki tambaye shi abin da za ki kashe, amma ba za ki buɗe baki ki ce ina kwana ko ya jiki ko wani abu ba. Ga ƙin karɓar laifi. Wani ya ce tun da nake da matata ba ta taɓa cewa mai gida yi haƙuri na yi laifi ba. Ya ce girman kai ne da ita. Wani ya ce abin da yake haɗa da iyalina mulki take mini, zan zo hakkina a kanta na auratayya sai ta mun sarauta, sai na je na kwankwasa ƙofa na kira ta, ta kwanta ta yi bacci, in na tashe ta ta juya ta kalle ni ta yi, dan me za a tashe ta ita ta yi bacci? Ta kafa mai doka, kar ka sake zuwa ka tashe ni idan na yi bacci. Wannan fa su ne matan wannan zamanin fa. Ya za a yi ku ji daɗin aure? Kuna tauye hakkin mazajenku, kuma ku kuna so a biya ku naku hakkin. Allah ya ce a mutunta ku, Allah ya ce a kimanta ku, Allah ya ce a darajta ku. To amma ku me yasa ba kwa mutunta auren? Me yasa ba kwa biyayya? Wallahi akwai matar da aka ce timetable ta sa mai gidanta, timetable, mai timetable lokacin da zai alakar aure da ita, ranar kaza da ranar kaza da ranar kaza. Wallahi akwai wanda ya min fatawa kafin na zo gane ɗin nan, ya turo min yake min tambaya na, ya ce shi fa gaskiya bai gane ba, shi fa matarsa ta kafa mai sharadi, duk ranar da ya zo ne ta shimfiɗa sai ta ce ya biya kuɗi. Ya ce wallahi sai ya lale mata kuɗin da ta so sannan ya biya buƙatar ita. Ya ce ba ko akwai aya da hadisi? Ta ce shedani ya kawai ka aura mai shaidan son kuɗi. Irin waɗannan bayanai idan ana yi, abin da mata suke wa mazajen su ba sa kyautawa. To shi yasa kuma tsautsayi namiji wanda yake da wahalar sha'ani, ki kasa bacci, ki kasa tsayawa, ki kasa zama, ba dan komai saboda ke ma kin tauye haƙi. Ga ƴaƴa ya tara miki birjik, ba miji yake a yi haƙuri da shi a lallaba.
Akwai matan da ya kamata su zauna ma a gidajensu ko don 'ya'yansu kawai. Yanzu a wannan zamani ki fita ki tsallaka ki bar 'ya'yanki, wa zai kula miki da su? 'Ya'yan wannan zamani na titi? Yarinyar da kina nan ma so take ta kore ki a gida, kishiyarki shine in kin fita za ta kula miki da 'ya'yanki? Kina gani ki zo ki mai da 'ya'yanki marayu? Ana ba wa 'ya'yanki abinci a hannu, ana dukan su, ana hana su kwana a gidansu, ubansu kuma bai damu da su ba, ya tafi neman kuɗinsa. Ai gwanda ki haƙuri, ki kula da 'ya'yanki. Wata mijinta ya rubuta takarda ya ce ya sake ta. Ta ce ban gane ba. Ya ce hajiya na sallame ki da ni. Ta ce ina? Ta ce ba inda za ni, bayan ka karar da ni. Yau shekara mu nawa? Muna da 'ya'ya har da jikoki. Ga yara na duk sun girma, waɗannan 'ya'yan in tafi in bar wa. Ta ce wallahi na ci gida. Na ci gida, wannan gidan gidana ne ni da 'ya'yana. Maganan in fita daga nan gidan wai ka sake ni ba ta taso ba. To akan me zaki zauna? Ta ce zan yi zaman 'ya'yana. In kuma ban haifi arzikin da ya isa in zauna a riƙe 'ya'yana ba a gaya min. Ta juya kan 'ya'yan ta ce to ga ubanku ya kore ni bayan ya gama da ni. Yara ba sai suka yi mitin ba. Baba irin wannan abun da ake yi gaskiya ba daidai ba ne. Irin wannan ya kamata gaskiya a rinka kula da hakki. Yanzu in mama ta tafi ina za ta bi, mu yanzu ina za mu je? Suka haɗa masa zafi. In gaya miki hajiya dai zaman ta yi daram daƙam a gida, ba miji amma ta ci gida. Duk da cewa mijin yana da dama ya sake ta idan ta yi wani abu na saki, amma magana ta Allah, ka auri mace ‘ya'ya 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, kaza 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 kaza, tun tana yarintarta ka aure ta, ka mai da ita tsohuwa, ta tara maka arziki, ta tara maka yaya. Dare ɗaya ka zo ka rubuta mata takarda ka ce ta tashi ta bar maka gida, ubanta ya mutu, uwarta ta mutu, yayanta talaka, ƙaninta ma talaka, ba inda za ta je. Yanzu abin da maza suke wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Wai Bahaushe ya ce ai ana barin halal don kunya. Kuma kai yanzu idan mahaifiyarka ce take wannan yanayin, kai za ka so baban kai kore ta a gidan? Me yasa kuke koran 'ya'yan mutane, matan mutane? Me yasa? Yayan ɗan adam zai zama bai da tunani. Ke kuma hajiya, me yasa zaki ta rashin hankali a gida? Ki rinka mu'amala kamar ta yara ƙanana. Kina ta fusata mijinki, kin yi kaza, yau kin yi kaza, yau kin yi kaza, ba a ba da haƙuri, ba a ladabi, ba a biyayya, ba abincin kirki, ba magana mai daɗi, ba daɗin kwanciya a shimfiɗa, babu babu, ke komai zero. Haba. Duk matar da take da irin wannan sifa, wallahi babu ita babu jin daɗin zaman aure kam kwata-kwata a rayuwarta.